Yau hutubar tunatarwa ce ga remu gabaki ɗaya a game da abin da kowa ke jira na lokaci. Bayan juma'ar da ta wuce, bidabt ranar Lahadi, sai ga labarai manya-manya guda biyu da suka riske mu na rashin 'yan uwa waɗanda muke tare da su a nan, da Allah madaukakin sarki ya karɓi rayukansu, Allah ya ji kansu da rahma da shauran mamata musulmai gabaki ɗaya. Alhaji Mai Aliyu Muhammad, wanda cikawarsa gwani ban shahawa, rasuwarsa, yanayin da Allah madaukakin sarki ya karɓi ransa da kuma inda Allah madaukakin sarki ya karɓi ransa gwani ban shahawa, abun fata ga kowane musulmi. Mutumin kirki wanda duk inda zai je sallah da masallatan da aka san shi yake zuwa yin sallah, da wuya kaga za a yi sallah ya rasa sahun farko, da wuya. Juma'a ce ko khamsu salawat, da wuya duk inda zai je sallah. Wannan shine shaidar da duk waɗanda suka san shi suke ta bayarwa a kansa. Idan mai zai zo nan ne, a Life Camp zai je, masallaci a Nur zai je, ko wani masallaci zai je, to ba zai rasa safin farko ba. Duk waɗanda kuma suka san shi, an san shi ne da mai kai komo da zirga-zirga game da abin da ya shafi da'awa. Za a je da'awa nan, za a je da'awa can. A shekarunsa za ka ga fitan da NPD ke yi a shekarun nan, duba zuwa ga nisan shekarunsa, da shi za a fita. Lokacin da ake ta tafiya birnin Amina a can jihar Niger, daga nan har a ƙetare zuwa can Agwara, da mai za a tafi. Ba kuma tafiya da shi kadai ba, irin yadda sahabbai ke tafiya, irin su Sayyidina Usman, Sayyidina Abubakar, za su fita da'awa, za a fita jihadi, za a tafi da su, za a tafi da kuma kayansu. Da na ce kayansu, za su tafi da kansu, za su kuma tafi da aljuhunsu. Allah ya mai wannan baiwar. Haka nan tafiya zuwa Nasarawa, lokacin da aka tafi Doma, ƙasar Doma, yin da'awa na NPD, da shi aka tafi. Allah ya gafarta masa. Duk harkoki na kai komo na da'awa za ka ga mai yana ciki. Na biyu shine Alhaji Ibrahim Bube, wanda wajen zamansa sananne ne a duk kowane lokaci, yana nan cikin Emabir yana kasuwanci, amma in dai yana nan ba za a yi sallah ba face za ka gan shi a gaba-gaba, musamman ranakun Juma'a. Zan nuna inda yake yawan zama, amma waɗanda ke zaune a wajen a yau kada su yi tunanin cewa to bari in canza wajen zama, kada abun ya zo kaina. Alhaji Ibrahim Bube nan wajen, kaga ba kai na nuna ba, ai na dai dubi wajen ne kawai. Nan wajen yake zama. Idan ka ƙirga safu na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, ba zan ce na biyar ba don kada wani ya fara kirgan safun ko ya zo kansa daidai. Allah ya gafarta masa. Mutumin kirki mai ba'a da jama'a, ba wanda zai mu'amalanci Alhaji Ibrahim Bube ba ku wace ba ne kowa na dariya, babu. Ba za ka iya nuna ga wanda Alhaji Ibrahim ya taba fada da shi ba. Ire-iren wa'annan mutuwarsu sun je hutu ne, ba wai an huta da su ba.
Ba wai an huta da su ba, an huta da tafiyansu ba, a'a, su in ne suka tafi su huta. Allah ya gafarta musu. Wannan ne ya sanya hutubar mu ta yau take tunasarwa ni in yanzu mai magana da kai in yanzu mai sauraro, ina muke, yaushe ne tamu mai a cikin watan Ramadana a shekarunsa, domin kamar yadda ake kirdado ya rasu yana da shekara 82. Idan bai tafi umra ba, za ka ga goman ƙarshe mai son yin koyi ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi shekaru a nan ma zai zo ya yi tikafinsa. Nakan tuna har na ce mashi, to ka san abincin gidanmu garau-garau ne, ba irin wanda kuka saba ce ba. Ya ce kar ka damu, na riga na yi tanadin za a zo man da abinci. Da wannan ya tafi umra. Wa'anda suka samu yin magana da shi kafin tafiyarsa yake cewa yana so ne ya tafi da wuri domin in har ya je haramin zai shiga itikafi. A itikafin ne kuma daga nan ciwo ya kama shi. Kaga ga shekaru, ga cututtuka na zamani, ga sanyi na harami, ga cinkoso, duk sai suka hadu, kuma suka hadu da lokaci yayi. Tunda aka fita da shi, aka kwashe shi zuwa asibiti, daga nan kuma bai sake buɗe idonsa ya yi magana da wani ba har Allah madaukakin sarki ya ɗauki kayansa. Kaga irin wannan akan ibada yake. A cikin masallacin aka kwashe shi sai asibiti, a kasa kuma mai tsarki. Allahu akbar. Ni yanzu aina nawa zai kasance? Alhaji Ibrahim shi da kansa da ya ga jikin nasa ya fara, shi da kansa ya shiga mota, ya hau mota zuwa gida Malumfashi. Shi da kansa. Magana ta da shi na ƙarshe nake ce da shi, kama tafi ba sallama. Dama wai an ba shi wani sarautan ajiyan wani kauye nan Dakwa, wai ajiyan Dakwa kasa waɗansu sarauta. Idan na gamu da shi sai in ce to ajiyan duk duniya, ajiyan komi da komi har na mutuwa. Ya ce a'a, ban da mutuwa. Ya ce a iya ce mai ajiyan komai da komai, amma ban da na me, ban da na mutuwa. Ashe kenan ba mai son karɓan ijiyan mai mutuwa. To gashi nan duk sun tafi, Allah ya gafarta musu. Shi yasa hutubar ta buɗe da cewa tana mana wasu yi shiga baki ɗaya da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, wacce ita ce guzuri da idan har mutum ya riƙe shi, ya riƙe ta, duk inda zai tafi a nan duniya hankalinsa kwance, kasance da tsoron Allah. Guzuri ne kuma babba na tafiya lahira. Duk wanda ka gan shi a gobe kiyama a nan ya yi tattali, ya kasance da tsoron Allah madaukakin sarki, zai kasance cikin farin ciki da wadata a gobe kiyama. Allah ya sa mu cikinsu. Da tsoron Allah madaukakin sarki bawa ke samun tsira a gobe kiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba su da amfani sai wanda ya je ma Allah madaukakin sarki da amintacciyar zuciya. Ku ji tsoron Allah, ku yi tattali ma rabuwa da duniya, ma rabuwa da wannan rayuwar. Ku yi tattali, ku yi shiri ma tafiya ga gida na dindindin. A nan yanzu muna gida ne mai karewa, gidan da wani lokaci ko dai ka tafi ka bari, ko kuma kana nan ma amma kana ji kana gani za a raba ka da ita.
Mu yi tattali, ya ku ‘yan uwa masu girma. Komai ka gani a ban kasa mai karewa ne, babu abin da ko zai rage sai wato ainihin buwayar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku yi tattali, ku shirya ma hakika abin da yake kowa ya san da cewa mai zowa ne, sai dai yaushe ne ba mai sani. Ainihin gaskiyar da kowannenmu na fuskantarsa, ga nan muna je muna gudunsa, shi kuma yana nan yana ta biyo mu gadan-gadan. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Mutuwa, mutuwa tabbas ne, komin tsawon kwana ko shekarun da aka ba ma mutum, komin yawansu. Mutuwa mai yanke jin daɗi ne, shi yasa hatta wani yana cikin fada, yana kan kujeran mulki, ka ji mutuwa kwatam da yanke mai wannan mai raba jama'a. Mutuwa mai raba igiyan dangi, ka ji wani ya tafi, shi da ‘yan uwan sun gama kenan. Mutuwa shi ke sanya yara su zama marayu. Mutuwa ke sanya mazaje da kuka su yi ta kuka, mai yanke burace-burace, nan da shekara kaza zan yi kaza, nan da shekara kaza zan yi kaza. Akwai wani a kwanan nan a nan Gwarinpa ya gama gina gidansa, zai koma, komai ba abun da ba zuba a cikinsa ba. Zuwansa na ƙarshe ya je ya duba an kammala komai, ai komai komai an riga an gama. Amma kuma da ya fita bai sake lekowa gidan ba, sai da aka tafi aka kai shi can General Estate. An gane General Estate? Estate na kowa da kowa. Architect ɗinsu su ne wa'annan da mafiya yawa ba su ma iya rubutuwa ba, su iya karatu ba, masu gina kabari. Kaga mafiya yawansu ba wani karatu, amma akan wannan aikin in suka zana ma estate in naka gidan mutum na kabarin, sai ka yi mamaki. Estate na kowa da kowa ke. Shi yasa duk wayannan estate estate in rabu da su, fuskanci Allah, ka yi abin da za ka ji dadinsa a gobe kiyama. Shine farin cikinka, shine kwanciyar hankalinka. Nawa nawa daga cikin masoya an binne su, mu da kanmu muka kai su. Ka ga mutum ɗansa ko abokinsa, amininsa ke cewa a kawo wannan a zuba, a kawo kwababben laka a zuba. Bayan an yi kaza, an sa katakai, an sa itatuwa, an sa ganye, sai a zo da kwababben kasa a sa, sannan a fara zuba ma mutum kasa. Inda rami shi in ne zai fara nuna nan akwai wani waje nan a toshe nan. AC ɗinka a ciki shine abin da ka yi tun daga nan. Fankanka a cikin kabari shine aikin da ka gabatar a nan. Haskenka a kabari shine hasken da ka aika tun daga nan. A me kake yi, ina kake zuwa, da me kake dawa, da me da kaza, duk daga nan ne muke da lokacin gabatar da su. Mutuwa, kaga nawa nawa manya sarakai masu mulki, mu ga munan a nan ƙasar, kada yi maganar sarakuna da suke kan kujerunsu, a kan kujerunsu ne za a tafi da su, mutuwa ta je ta yi sallama da su ba komawa. Shugaban kasa nawa aka yi suna cikin villa, duk tsaron da ke cikin villa, amma sai mala'ika mutuwa ya ƙetare kowa da kowa ya je ya ɗauki shugaban. An yi da Janar Sani Abacha, an yi da Umar Musa Yar'adua. Ina masu tsaron? Ina suwa dawa dawa? Ina kamerori? Me yasa ba su iya aska zuwa mala'ikan mutuwa ba? Balle kai, balle ni. Nawa nawa makusantanmu mun rabu da su, ina iyaye da kakanni? Ya kai ɗanwa mai girma, shin kana ku tunanin mutuwa kuwa?
Shin kana tunani game da ƙarshen rayuwarka kuwa? Shin kana zurfin tunani game da yinin nan mai tabbas da ke da tabbas mala'ika mutuwa zai sauko ya ziyarce ka don ya ɗauki ranka? So nawa kake tunani akan zuwan mala'ikan mutuwa? Shin kana sane da inda ko za ka mutu da yanayin da za ka kasance a cikin mala'ikan mutuwa ta riske ka? Babu mai wannan. Ka san inda mutuwa za ta riske ka, inda za ka mutu? Baka sani ba, ban sani ba. A cikin azumi, ɗaya daga cikin abokinmu ya tako daga Bidda, ga yanan hanya ba kyau, ga rashin lafiya nan a karara a fuskarsa, amma ya tako daga can da Allah ya ce nan ne zai rasu, shi da kansa ya shigo mota daga can ya zo nan ya rasu, shi da kansa. Shi yasa abubuwa guda biyar, in ka je ƙarshen aya ta ƙarshen suratul Luqman, Allah madaukakin sarki kadai ke da masaniya game da su. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Yaushe ne za a yi tashin kiyama? Ba wanda ya sani sai Allah. Wa yunazzilu al-ghaitha, shi kadai ne masanin sauka da ruwan sama, sai da ya ba da umarni ma mala'iku. Shi yasa zaka ga wani lokaci kaga hadari ya taso kamar za a yi ruwa, sai kuma ka zo ka gan fayau, ba abun da aka yi. Wa ya'lamu ma fil arham, kwanciya ne kawai namiji da matarsa suka sani, amma me zai biyo baya da zai tabbata a cikin mahaifa na abun da za a haifa, sai Allah kada ya sani. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, babu wata rai da ta san me za ta aikata a gobe, a anjiman, babu. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu rai da ta san ina ne kuma mutuwa za ta riske shi. Shi yasa duk inda mutum ya kasance, aikata alkhairi, ka yi kirki. Shi yasa wani mawaki yake cewa: tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr. Yace ɗauki guzuri, aikata abin da yake daidai, kasance cikin mutanen kirki, ka yi guzuri daga nan duniya, domin baka sani ba idan har kai kai yamma, idza janna laylun, idan ka kai yamma aka ce ga yana magariba ta yi, hal ta'ishu ila al-fajr, shin kana sane, kana da tabbacin cewa da kai za a yi sallah asubahi? Alhaji Ibrahim Bube, ranar Lahadi in har bayan la'asar akwai wa'anda suka yi magana da shi suka yi dariya, domin ba lokacin da zaka gamu da shi baka yi dariya ba. Har wasu ke cewa hatta sallan asubahi sai da aka yi tare da shi a ranar Lahadin da safe. Fakan min sahihin mata min ghairi illatin. Daina kallon kanka yanzu kana takawa, nawa nawa ne za ka ga mutum ana kallonsa da koshin lafiya, amma ka ga mutuwa kuma ta riske shi, a ce mai ai ya tafi ba tare da an ga wata illa tare da shi ba. Nawa ne ga yana muna ta kallo. Wa kam min sakimin asha hinan min ad-dahr. Nawa nawa ne kuma ka ga mutum yana gadon rashin lafiya har ma an debe tsammani ba zai tashi ba, daga nan kuma sai ya tashi ya rayu na shekaru kuma da dama. Da aka kai da yana kallon kanka kana takawa, mutuwa ba ta da wannan. So ɗaya take wa kowa sallama. Allah sa duk lokacin da za ta yi mana sallama, ta yi mana sallama muna masu mika wuya ga Allah madaukakin sarki. Ya ku yan masu girma, fiyayye halitta wanda ya fi kowa a nan duniyar, wallahi sai da mutuwa ta riske shi, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tafi, sahabansa su ma a hakan mutuwa ta riske su. Dubi shekarun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, 63. Don haka kai daina kallon shekarun naka, Mutuwa ba ta girmama shekaru. A ni har yanzu ina cikin kurciya, akwai saura. Ni dan shekara ta shekara 30, shekara 40. Da zaran mutuwa ta yi sallama, za ta komawa. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ya ku ‘yan uwa masu girma, ya ku ‘yan uwa masu girma, a nan ne yanzu kada kake da daman nomar ayyukan alkhairi. Nan kake da dama na ka nome ayyuka na alkhairi, gobe kiyama kuma ka girbe abin da ka nome. A nan ne kadai kake da daman gini, a gobe kiyama kuma ka shiga ciki. A nan ne kadai kake da daman gabatar da ayyukan alkhairi, gobe kuma ka karbi sakamako. Ya kai ɗan uwa, ku ‘yan uwa, shi yasa Allah madaukakin sarki yayi kira ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Kowace rai ta ringa yin duba zuwa ga abin da take gabatarwa ga gobe, ba wai goben Asabat ba, a'a, goben kiyama. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. An karbo daga Abdullahi bin Umar, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, menene hakkin musulmi gare shi shi da a bashi ijiyar wani abu yana tare da shi har ya kai kwana ɗaya, kwana biyu, face kar ya bari ya sake kwana ba tare da ya sanya abun a rubuce ba, ya sajjala shi, ya rubuta wane kaza, wane kaza. Kowa ya ringa kwana ne da wasiyarsa a karkashin filonsa, ko ba ma waɗanda suke makusanta, wane na bi na bashi, ni ina bin wane bashi. Haka manzo Allah sallam ya fada. Har ma me masu shari'i ke cewa, me wannan yake nufi? In akwai abin da yake nufi, manzo Allah sallam na yin kira ne ga cewa mu yi tattali, mu yi shiri ga mutuwa ko da yaushe, domin mutuwan nan alkawali ne, lokacin kowa ne kawai yake jira, baya kuma neman izinin isowa, bai neman izini idan zai iso, ba zai ce assalamu alaikum, a an sami ya ce alaikum salam, kai wane ne? Ce ni mutuwa ne, na shigo. Kaga in har kowa ya ji wannan cewa wannan amsa cewa ya ce ni mutuwa ne, da zarar aka ji wannan, ina ganin ba za a kara tambayansa ba kuma. Amma kaga bai neman izini, bai neman izini, sai dai kawai ga ya tsallako ya aikata abin da zai aikata ko ya kuma ya yi gaba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sake kira cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, hakikanin jin tsoronsa, kar ku bari mutuwa ta riske ku face kuna masu mika wuya ga Allah madaukakin sarki. Mu yi tattali, mu yi shiri ga tafiyar da kowa bai san a yaushe ne ba. Wannan ne ya sanya kowa kuma a ko da yaushe ya zamana a cike da tsoron Allah madaukakin sarki, domin mutuwa za ta iya buge mutum ko'ina idan har a wajen ne Allah ya ce a karbo, ba komawa. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Allah madaukakin sarki ya mana kyakkyawan cikawa. Kaga kamar wayannan, musamman Alhaji Mai Aliyu, Allah kowa da ya ji wannan kasa Allah ya mai kyakkyawan cikawa. Namu dai yanzu fatan alkhairi da kara mai addu'a Allah ya gafarta masa, da fatan kuma Allah ya sada mu da su a cikin aljanna firdausi kawai a cikin azumi, a waje mai tsarki cikin masallaci, ciwon mutuwa ya kama shi, ya rasu a kasa mai tsarki.
Dubi yawan waɗanda kuma suka sallaci gawar. Allah ya sa mu cika da imani, ya kyautata ƙarshenmu, ya sada mu da su a cikin aljanna firdausa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. ألا وصلوا وسلموا على خير البرية محمد بن عبد الله، كما أمركم ربكم في قوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.